Kashe gobara wanda ta kama da wuta ga baki da California a cikin daren nan a yanzu haka tana nan tana mummunar barna, amma rasa yadda za a yi ta, amma dai 'yan kwana-kwana suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su kashe ta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani zazzafan update. Kamar yadda za ku ji, wata ibtila'in gobara da ta tashi a Amerika. Wato wannan gobara ta fi kama da aiki daga Ubangiji. Wato abin da ke faruwa shine ba wani hari aka kai musu ba ko kuma wani shiryayyen abu, a'a, Allah ne kawai ya nuna musu iyakarsu. San cewar ba a ja da lamarin Ubangiji. A daidai lokacin da shugaban Amerika yake ikirarin gana ma ƙasar Iran azaba, sai kuma gashi Allah da ikonsa, Allah ya ba su kariya, kuma gashi nan suna karɓan wakensu a hannu. Cikin daren nan abin da ya faru shine gobara ce haka kawai, ba a san dalilin faruwarta ba, inda ta ci babbar ma'aikata a ƙasar California. Kamar kuma yadda za ku ji cikin update na gaba, inda kuma nan ma dai aka samu wata tankar mai, ita ma ta biyo ta wata gada, duk dai a American ɗin kenan fa, ita ma ta kama da wuta, inda ta yi sanadiyan a rasa rayuka da dama da kuma dukiyoyi da dama. To alhamdulillah, shi dama al'amarin Ubangiji ba a shiga masa. Duk yanda kake tunanin kai ne da iko, kai ne da ƙarfi da fawa, to fa ƙarfin Allah ya fi naka. Saboda haka mu abin farin ciki ne gare mu, duba da cewar kafiran nan ba waɗanda suka sa gaba irin musulmai, suka fake da wai yaƙi akan wasu abubuwa na al'adu da arzikin ma'adanai, musamman da ake magana akan man fetur, wanda kowa ya riga ya sani, duniya ta sani, ba abin da ya tsole musu ido. Yanzu abin da suke nuna a zahiri shine a tekun Hormuz, duba da irin alkhairan da ake samu da yawa, waɗanda yanzu haka da nake faɗa muku ruwan sha ya fi man fetur tsada a ƙasar Iran, saboda Allah ya musu arzikin mai ne ta ko'ina. To alhamdulillah, alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ƙara lalata mana wa'annan Yahudawa, Allah ya ƙara nuna mana iyakansu. Kada ku manta ku ci gaba da mana like da subscribe domin samun ci gaban update ɗinmu. A yi kallo lafiya, a ci gaba da addu'a dai kamar yadda aka riga aka saba a baya. Masha Allah.
American take ƙoƙarin shafe wata ƙasa, wato ƙasar Iran, a daidai wannan lokacin kuma ake samun tashe-tashen gobara a ƙasar America, musamman a California. Jama'a, wannan da kuke gani ne wani kamfani ne, ko kuma in ce wani barin ne, ko kuma wata ma'aikata ta masu ƙoƙarin kashe gobara wanda ta kama da wuta ga baki da California a cikin daren nan a yanzu haka tana nan tana mummunar barna, amma rasa yadda za a yi ta, amma dai 'yan kwana-kwana suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su kashe ta ga baki ɗaya a cikin daren nan, kuma a California, a daidai lokacin da ake jiran bala'in da ƙasar America, wacce ba Allah ba, take aiki da maganganun Allah, ko kuma ce da izza da iko da ganin cewa ita ce Allah, za ta haddasa wata ƙasa a cikin bala'i. To a daidai wannan lokacin kuma ake hango wasu mummunan bala'i suna faruwa a wannan ƙasa, wato ta California, wanda a yanzu haka wasu mummunan gobara ne suka kama da wuta, wanda manya-manyan ma'aikata da kuma manya-manyan guraren ajiye kayayyaki na kashe wuta da kuma wasu abubuwa sun kama suna ƙonawa. Wannan gobarar bata tsaya a California kaɗai ba, akwai kuma wani tashin wata gada a daidai lokacin da suka rusa gadar Jamhuriyar Musulunci. Wannan abun fa Allah ne yake yaƙi da kansa. A daidai lokacin da suka rusa mata wannan gada take ji da ita, sai gashi kuma a Panama, ita ma na ƙasar America, wanda a yanzu haka wannan wata shahararriyar gada wata suke ji da ita, daidai wannan gadar wata tankar mar ta fashe, wanda aka samu asarukan rayuka da dama, kuma aka samu wannan gadar ita ma ta balle. Wato dai Jamhuriyar Musulunci tana yakinta, kuma Allah ma yana yakinta ta hanyar bala'i da kuma nuna musu izina da ishara. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi.
بگو شعار بده.
To alhamdulillah jama'a, na tabbatar da al'ummar musulmi yau suna cikin farin ciki da murna da kuma jin daɗi, saboda ba a bisa dukkan alamu, bisa yaƙini, mun tabbatar da cewa addu'o'in da muka yi ta yi, addu'o'in da muka sa mutane suka yi ta yi, bisa ikon Allah, bisa addu'o'i da kuma tawassali da kuma a runguma da kuma kallon wannan yaƙin da muke yi, yau al'ummar musulmi za su tayi da farin cikin irin nasarar da musulunci ya yi, irin nasarar da musulunci ya yi. Yau ƙasar da ake jinta da izza, Ake ganin cewa ta fi kowa, take hukunta kowa, ake mata kallon duk inda ta sa a gaba ta samu nasara. Yau sai da ta durƙusa har ƙasa tana ba Jamhuriyar Musulunci haƙuri, kuma sannan ta yadda da dukkan muradun da Jamhuriyar Musulunci ta bi ta bata, kuma ta ce ta amince mata. Ita dai a tsayar da yaƙi. Yau an tsayar da yaƙi. Na san mutane da yawa za su yi ta mamakin cewa to ai yanzu an tsayar da yaƙi, yaƙi ya ƙare. A'a, yaƙi ya ƙare a yanzu tsakanin ƙasar Amerikan da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Amma fa yaƙi tsakanin ƙasar mamaya Isra'ila da kuma munafukan musulmai yanzu aka fara shi, don ba a tattauna ta wancan ɓangaren ba. Wannan sasancin da kuka ga an yi tsakanin Amerikan ne da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci, inda ta ce ta yadda da dukkan bisa sharaɗin da Jamhuriyar Musulunci ta bata kusan ƙwaya 10. Ita dai abin da take buri a yi shine a saki bakin ruwan Hormuz, a saki hanyar Hormuz kawai, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce ta yadda. Jamhuriyar Musulunci ta ba da abubuwa sama da 10, na gaya muku a wancan bidiyon. Abu na farko shine babban nasarar da Jamhuriyar Musulunci ta samu ƙasar Iran shine za a cire mata takunkuminta na shekara 40 da aka sa mata. Shekara 40 tana fama da wannan takunkumin, yau an cire shi. Yau an cire shi. Sannan kuma za a biya mata diyyar asarar da aka yi mata, da missile missile ɗin da ta harba, da iya mutanen da aka kashe mata, da jagoran da aka kashe, da kuma ɓannar da aka yi mata a cikin ƙasarta, duk sai an biya ta. Daidai da missile ɗaya ba za ta yi asararsa ba, sai ta faɗi kuɗinsa, ƙasar Amerikan ta biya. Wannan an gama da wannan abun. Sannan kuma dole ne a bar 'yan gwagwarmaya su yi gwagwarmayar su. Dole ne a bar dakarun musulunci na Hamas na Palestine su fito gaban duniya su yi abubuwansu. Dole a bar na Lebanon, ba za a dinga kai musu hari ba, ƙasar America za ta cire hannunta wajen kai musu hari. Dole a bar na Yemen su yi abin da suka ga dama. Dole a bar na Iraki su yi abin da suka ga dama. Ƙasar America ta yarda da wannan martanin, ta yadda. Amma mutane su ce me yasa ƙasar America lokaci ɗaya, bayan ana nufin cewa wani mummunan abu, wani masifaffen abu, wani bala'i zai faru da Jamhuriyar Musulunci, daidai lokacin da suka dinga fitowa suna ikirari, amma lokaci ɗaya ga sun zube a ƙasa suna roƙa a dakata, kuma aka dakata? Me yasa? An fi ƙarfinta a yaƙi ne? Jamhuriyar Musulunci ba wai ta fi ƙarfinta a yaƙi ne kaɗai ba. Ƙasar American ba dan an fi ƙarfinta ta ɓangarori guda biyu ba, in dan a wannan yaƙin ne na asarar makamai, na harba jiragen sama, na kashe sojoji, wallahi lazin ƙasar American za ta iya bakin ƙoƙarinta. Ba dan an mata illa ta ko ta ina ba, ana yaƙarta ta ko ta ina, kuma wannan yaƙar ta ta ko ta inan ya gwara a yaƙe ta ɓangaren sojojinta, gwara a yaƙe ta ɓangaren makamanta. Na san za ku ce me ne yaƙata da ake ta wajen tattalin arziki, yaƙata da ake na wajen ƙoƙarin karya kuɗin darajar kuɗin ƙasarta, yaƙata da ake da irin asara take yi a duniya, ya fi ka kashe mata sojojinta 1000, ya fi ka harbe mata jiragenta 1000, ya fi a ce yau an yi ta bugawa yaƙi ƙarewa. Babban abin da ya sa ƙasar Amerika ta sa aka dakatar da wannan faɗan, irin asara ta dinga yi na dukiya, kuma ta san da cewa idan nan gaba aka tafi, ta yi asara ta sojojinta, ta yi asara na makamanta, ta zo ta yi asara na man fetur ɗinta, ta zo ta yi asara na dalarta, ta zo ta yi asara na tattalin arzikinta. Na rantse da Allah za ta wayi gari ne ta zama zero, ba ta da komai. Dan ƙarfin da take tunanin cewa za ta koma gefe ta riƙe ƙasarta ba sai ya gagare ta. Ba fa ta riƙe duniya ba, ta riƙe iya ƙasarta American, abin su ya gagara. To shi yasa ta koma gefe ta yi shiru. Da a yau a ce iya yaƙin bindiga da bindiga, soja da soja, jirgin sama da jirgin sama ne, wallahi in za a yi shekara 10 ƙasar America ba za ta girgiza ba, in har fannin tattalin arzikinta yana nan lafiya, in har fannin manta yana tafiya normal, in har harkokinta na ina to ta ko ta ina Iran ta rikitar da ita ne, ta ko ta ina zaizayar ta take yi, ta ko ta ina babu sauƙi. To shi yasa aka ce a mazaya a mai da iri gida. Eh, na san dai wa'annan Goburawa da Katsinawa, ko kuma ce Daurawa, sun san a mazaya a mai da iri gida. To yau na a mazaya a mai da iri gida aka yi. Yala Gobura, ku yi haƙuri, yau kuma na ɗan taɓo ku. Eh, American ta ɗan yi a mazaya ne domin a mai da iri gida, shi yasa ta dakata. Amma fa har yanzu akwai, har yanzu an bar ƙasar American, an bar ƙasar mamaya da munafukan ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Europe ɗin da za su fito wanda za su dafa wa ƙasar mamaya. Yanzu ne aka fara. Amma tun da giwar ta fita, giwar ta koma gefe, to ita kuma sauran Iran da ita kuma Jamhuriyar Musulunci wannan duk ba ta kallon su. Dan kar ku tunanin yaƙi ya ƙare, kar ku tunanin cewa shikenan faɗan Labanan, dakarun Labanan za su tsaya, na Yemen za su tsaya, za a ci gaba da, ba zai taɓa yiwuwa ba ne, babu wannan. Yanzu ne aka fara. Yanzu ne sauran sabon ƙasashe za su fito, irin su Ingila, irin sauran su Germany, irin sauran ƙasashen da su ne yanzu za su fito kuma domin su ma su fara su gwada bajintarta. Ƙasar America ne ta zama 'yar kallo.
Kuma dole ta bar Iran. Ko babban ma nasarar da Iran ta samu akan ƙasar America shine base ɗin ƙasar America za a ɗauke shi nan gaba gaba ɗaya a Middle East, babu ko ɗaya, ba za a bar ko ɗaya ba. Ƙasar America ta yarda da wannan, duk da daman yanzu babu su, a ruguza su, to ba su sake dawowa ba, sun tafi kenan. Yanzu America za ta koma gefe ta zama 'yar kallo ne. Idan ƙasar mamaya ta ga dama ta kare kanta, idan bata ga dama ba ita ta sani. To yanzu za ku ga sabon ƙasashe kuma sun fito wajen kare ƙasar mamaya. Ba za su taɓa bari ba ne, ba za su taɓa haƙura ba ne, amma tun da giwar ta fita, a bar mu da yaku bayin, za a gama da su. To a ci gaba da addu'a, sannan a yi addu'a kuma sannan a yi farin ciki. Kun ga yau ai har ina ganin yau a Tupac ina na fito, har waƙa na hau saboda zunzurutun murna. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai a haɗa da su gabaki ɗaya. Alisu Waga na.